Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga, ƙarshen aike, cikamakin annabawa, mai ceton mu ranar tsayuwa, aminu mai aminci, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, littafin Sanadin Boko, littafi na ƙarshe, tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Littafin Hajiya Halimat Abdullahi ta rubuto muku shi da fasahar ta saboda faɗakarwa da nishaɗantarwa. Ne kuwa naku ɗan Hamza na karanto muku shi. Saƙon gaisuwa da fatan alkhairi gare ku masoya Hausa Novel a duk inda suke a faɗin duniyan nan. Masu sauraro da masu karantawa, saƙon gaisuwa ta gare ku da fatan alkhairi. Da fatan za a yi sallah lafiya. Barka da sallah gare ku. Ina jiran barka da sallah na nema. A littafin da ya gabata na Sanadin Boko, mun tsaya ne inda suka fito daga kotu bayan yanke shari'a. To za mu ci gaba. Abubakar ya ce in dai an yi hutu za mu rinƙa kawo muku shi saboda ya san uban shi da dangin uban shi. Suka yi ta godiya a hakan ma. Daga nan muka tattara muka wuce Kano. Bayan mun je gidanmu, kowa yana ta taya ni murnar farin cikin nasaran da na samu. Daga nan muka koma Kano. Na gama jarabawa ta ta fita gaba ɗaya. Murna ba a magana a wurina yanzu, saura sabis. Washe gari da gaggawa Abubakar ya zo ya ɗauke ni muka tafi zuwa Yola. Shaddad kuma dama Sagir ya kai shi Kaduna gidan baban shi, suna ta murna. Shi kam da ƙyar ya lallashe su da kukan da yake yi, sai da Sagir ya kira ni a waya ya ce mini na mishi magana. Na ce Shaddad, ya ce na'am anti, ni zan dawo, ki faɗa ma uncle ya dawo da ni kawai. Tausayin yaron nan ya matuƙar kama ni. Na ce gidanku ne ai, gidan babanka ne da kake ta damuna da zancen shi. Ya ce anti, ni fa ban san su ba kuma ba zan zauna da su ba, ba na son su. Na ce za ka san su, ka yi haƙuri ka ji ko? Ya ce to anti. Munir ya ce wa mom to ta amshi lamba ta, in ya so sai su dinga kira na suna bashi. Sagir ya ba da lambar sannan ya tafi. Ikon Allah, Shaddad yana ganin gata tamkar za a cinye shi don tarairaya da su. Har sai da suka saya mishi waya ya dinga kira na. Ni kuwa ce musu nai kada su ɓata min tarbiyyar yaro saboda su ba su da tarbiyya. Mahaifin Munir ya yi wa Shaddad kyautar gida, gida na gaske na gani na faɗa a Kabala Road, tun da wai an ce ba shi da gadon uban shi. Suka buɗe mishi akawun, nan take suka fara cika ta da kuɗi. Ina can Yola gidan mijina mai sona da gaskiya da amana. Yau gidan Fadima yake, amma sai ya kira ni a waya wai zai zo cin abincin rana. Na ce a'a, sai dai in ta yarda na aiko maka sai ka aiko a karɓa, don kada mu shiga haƙƙinta, don ni ma ba zan so a min haka ba. Ya ce to na ji. Na yi masa haɗin abinci yadda ya kamata, sannan na sa masa jus, na haɗa duk wani abin da zan yi, na yi masa waken ɗan, na yi masa kunu, na kuma masa waken rogo da dawa, dama ina da gari, sannan na masa jus ɗin nan na karas. Duk sanda zan yi girki kuma nakan yi da dama saboda mutanen gidanmu suna son abinci na. Hakan kuwa cikin ikon Allah nakan ƙirƙiri girki na yi wa Abba da Lamiɗo da kalolin jus kala-kala. Nakan zauna da kaina na yi musu. Wani lokaci nakan zauna kallon tashan girke-girke ina rubutawa na Chinese ko Italiya ko Senegal da dai sauran ƙasashe. Saboda haka kawai ina samo girki kala-kala wadda ba a san da shi ba. Fadima kuwa ta dube shi ta ce ban gane nufinka ba, ban fahimci me kake so ka ce ba. Kana nufin zaka ce min zaka amso abinci ne daga gidan Hafsat ka ci? Ya dube ta bayan ya dire kofin hannunsa ya ce ƙwarai kuwa haka nake nufi. Saboda me? Saboda ta iya girki. Ga ƙoƙarin yi, ba ta da ƙiwuyar dafa abinci ko da kala nawa ne. Ta haɗa rai ta ce ni ban iya ba kenan. Ya ce to ke ko da kin iya ɗin ma.
Yaushe ƙiuya za ta bari ki yi, ballantana kuma ƙure girkin ki dai da na san wadda kin fi iyawa shine shinkafa da miya ko taliya. Da za ki daure ma da kin je kin koyi girki kafin ta tafi sabis ɗinta. Ta harare shi sannan ta ce, "Good, good, Allah ya tsare. In je gurinta koyon girki, wallahi kai ka gama cutana, kuma wallahi ba zan yarda ba. Ni ma ai ba zan yarda akan kin iya ba. Ranar girki na wai a ce abincinta za ka ci. In aka sake aka kawo mini abincin nan zan zubar da shi." Ce, "To shikenan, zan je na amso, ki zubar ɗin." Cikin fushi ta shige ɗaki. Duk ranar da yake gidana akwai wasu jus na kankana da aful da ayaba da madarar ruwa da zuma da nake da kuma garin riɗi nake siya da itacen da komai abubuwa nake haɗa a blender in niƙa, in na zuba madarar da zumar da kuma garin riɗin in sha. Duk wannan haɗin shi ma nakan yi da shi kullum, yana ƙara lafiya da kuzari. Hakan abin yake. Yakan kuma ji shi a wani yanayi na daban in dai har bai sha wannan haɗin ba. Na ce ‘ya'yan itace ne har ma wataran suke kasancewa wani yanayi. Haka yake damuna da tambayoyi, har ma wata rana a gaban shi nake haɗawa. Wataran kuma ina haɗa da rake da zuma da madara da pink garin riɗi. Kafin wani lokaci sai ka ga na zama malama. Nan take na zama malama na haɗa kayan gyaran girki da gyaran jiki. In mun yi waya da Rahama, idan na faɗa mata wasu abu sai ta yi ta mamaki. Na ce, "Ai dama na faɗa miki abin da ya fi bani mamaki, abin da ya fi hakan ma." Abin da ya bani mamaki kuwa, sabis nawa Kaduna aka tura ni, har da kukan shi saboda hawaye sharshar dan damuwa. Shi ya kai ni, sannan ya biya ya taho da Shaddad ya kai shi gidan Rahama a Kano. Zaman sati 2 na yi a can, ko ina na san ta ko ina na san na yi missing ɗin gwarzon masoyina Abubakar mijina, Abubakar Sadiq. Fadima ta dubi Ruƙayya, "Kin san Allah, ni fa zan kai ƙarar Hamma gurin Abba. Sam baya cin abinci na sai na Hafsat, dan gulma har wai nan zaki ga ta masa aikin abinci da shi. Kenan ya daman shi ya faɗa mata cewa ban iya girki ba." Ruƙayya ta taɓe baki tare da cewar ba haka ba ne. Ai Hamma ta riga ta gama da shi, ke su da ma ta riga ta gama da su. In kin ji yadda suke yabonta, in ta yo abinci ta kawo ma su Abba, za ki ga yadda su Ummi har ma da Dada suke ta ɗauki da yabonta. Ta ce, "To gurin Lamiɗo zan je." Ruƙayya ta ce, "To kin ji inda ma za ki fi jin daɗin kai ƙaranki kenan, kuma zai ci musu daga shi har ita. Dama ai ba son auren yake ba, ƙila ma zai iya kushe auren ta dalilin haka." Cikin zumuɗi Fadima ta ce, "An jima zan je." Ta shigo gidan da sallamar ta, suka gaisa da mutan gidan. Tsofaffin suna ta mata tsiyar cewa sun ƙwace miji. Ta shige gurin Lamido, bayan sun gaisa ta ce dama ta kawo ƙaran Hamma ne. Lamido ya gyara zama ya ce, "Tun kafin a je ko ina har an soma kawo ƙara da matsala. To me ya faru?" Ta ce, "Baya cin abinci na duk ranar da yake gidana, sai dai ya aika a karɓo mishi abinci a gidan Hafsat, kuma in na yi magana sai ya ce wai ta fi ni iya girki. Shine ni gaskiya na gaji da wannan maganar." Can sai ya ce, "Shi kenan magana matsalar?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To yanzu ina baban nawa?" Ta ce, "Yana cikin gari." Lamido ya kira shi a waya ya ce ya zo, yana son ganin shi. Ba a fi minti 30 ba ya iso. Lamido ya ce masa, "Daga ina?" Bai ji mamakin ganin Faɗi ba. Lamido ya karanta mishi laifukan da ta faɗa masa, sannan ya tambaye shi, "Haka ne?" Abubakar ya ce, "Haka ne Lamido." Ya ce, "To don me kake ba ka son cin abincinta?" Abubakar ya ce, "Saboda bata iya girki ba, kuma dan na amso a gurin Hafsat wadda ta iya. Bana zaton cewar na yi laifi, saboda manzanmu shugabanmu fiyayye manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya amshi abinci a gurin Nana Safiya ya ci lokacin da yake in yana ɗakin kowacce daga cikin matan shi yakan yi haka. Don haka ni sunna na yi." Ta ce, "Amma ai shi bai yi wulaƙanci ba." Lamido ya ce, "To na ji."
Yanzu dai sai ki yi ƙoƙari ki koyi girki ki gyara. Abubakar ya ce abin da nake ta na riga nake gaya mata kenan, ta dawo kullum ba za ta dawo gida ba fa sai na gaji da jiranta sannan ta dawo. In ta dawo ɗin ma abincin ba zai min yadda nake so ba. Ita kuma Hafsat ko ina za ta je, in har za ta fita ma to sai ta mini abinci ta bari in dai tana gari. Amma ita wannan fa sai son jiki. Lamido ya ce shi kenan, ka yi haƙuri, tashi ka je abinka. Bayan fitan Abubakar, Lamido ya ce ke Fadima, abin da zan faɗa miki, kin ga baƙuwar yarinyar nan, maganan gaskiya ta fi ki hankali. Yaushe rabonki da ki zo gidan nan ki gaishe ni ko ki gaishe da matan gidan nan da sunan ki zo kin zo gaishe mu? Ita kuwa yarinyar nan ko da ba ta gari sai ta kira mu ta gaishe mu ko a waya ne. Girkin mu daban take ware mana, tana girmama mutane. Don haka ina so ki nutsu ki zauna lafiya da mijinki. Ba zan ƙi taki ba don tana bare, ba zan so ki na ware ta ba. Ai dama mugun iri ake tsoro. Fadima dai tana ji ta tashi jikinta babu ƙwari ta tafi gida, zuciyarta cike da haushin Hafsat, wato ta zo ta sayi danginta. Ta ja wani uban tsaki. Allah cikin ikonsa kuwa muka gama sabis, sai dai Abubakar ya ce zai yi wani duk abin da zai yi, duk yanda zan yi zai bar ni a Yola, ba zai yadda in ƙara nisa da shi ba. Daga baya ma ya ce in na gama ba zan yi aiki ba. Ni dai ina jin shi ne, ban ce masa komai ba. Allah ya taimake ni da ya shiga ya fita sai aka bar ni a cikin garin Yola kuwa. Ni kaina na yi murna don ba na son in yi nisa da mijina. Shaddad kuwa nan take shi ma ya dawo Yola saboda Abubakar ya canza masa makaranta, ya sa shi a wani makaranta mai kyau mai tsada. Duk da cewa iyayen shi suna yin abin da ya kamata na kuɗi, to hakan ne ya ba da damar komai. Wannan kenan daga littafin Sanadin Boko fa kenan. Iyayen shi suna ta turo kuɗi wai na karatun shi ne. Dat har Yola ya zo kuma ya sanar da abokin shi mai martaba baban su Hashim cewa Shaddad fa jikan shi ne. Jikan shi ne fa, don haka yaron nan bai samu matsala ta ko ina ba a cikin gidan. Gashi da farin jini. Cikin haka kuwa Fadima ta soma laulayin ciki. Nan ne fa kuwa na ga rawar kai a wurin Abubakar da 'yan uwansa. Ganin haka ne yasa ni ma na soma zuwa kullum ina duba ta. Sai ta fara tsiro wani irin ƙarya wai cewa turare na na sa ta amai na daina zuwa. Abubakar ya ce Fadima ta ce ba ta son turarenki, wai ki daina zuwa gunta. Don haka ki daina zuwa wurinta kawai. Allah ya sani har cikin raina na ji haushi, amma sai na share saboda sanin halin Abubakar. Abubakar mutum ne sak, babu kwane-kwane a tsarinsa, ba wani ɓoye-ɓoye, baya wani rufa-rufa ko kuma kara. Zance yanda aka faɗa masa haka yake zuwa ya faɗe ta, haka yake ɗaukan ta ya faɗa. Shi yasa na sha wahala lokacin da na ce mishi ne karuwa ce, har sai da ya zo ya ji komai da kunnen shi. A nan na samu sukuni. To yanda Fadima ce ta ce haka shi ma haka zai faɗa, gaskiya ne tsagwaronta yake, ba ruwan shi da wani rufa-rufa. Don haka na ce shi kenan, na ringa kiranta a waya muna gaisawa, hakan yayi. Ya ce to hakan zai fi, ba laifi. Daga baya ma sai ta tsiro cewar ita ba za ta iya bacci ba sai in yana gurinta. Ya ce to bari ya same ni. Ina kwance a kan gadona, na dawo daga gurin aikina kenan, wata makarantar da aka tura ni na 'yan mata nake koyarwa. Na yi abinci na, na gama, na yi wanka, na kwanta. Ya zauna, na tashi na mishi sannu da zuwa, na dire mishi abinci yana ci. Ya ce da only ina son ki yi wa Fadima taimako ɗaya. Na ce na me? Ya ce ba ta samun bacci don Rukayya ta faɗa min cewa a zaune suke kwana. To tana so na dinga kwana gurinta har sai ta ɗan murmure tukunna. Zancen nan ya bani mamaki, sannan na fahimci cewa makirci ne. Sai na ce babu komai. Ya ce dama na san baki da matsala, za ki amince mini. Da daddare kuwa ya tafi. Haka haka aka yi har sati 3. Sai dai fa idan yana da matsala ya yi mini sammako, ko kuma idan ina gurin aiki ya zo ya ɗauke ni, daga baya ya dawo da ni bayan ya biya buƙatarsa. Ban taɓa nuna mishi damuwata ba. Lamiɗo ne kuwa ya fahimci haka, ya kira shi ya ce ubana, An faɗa mini cewar baka kwana a gidanka ko? Ya ce, eh, haka ne. Me dalili? Ya ce, saboda ba ta samun bacci ne in bana nan. Lamiɗo ya murmushi sannan ya ce, an faɗa mini kuma tana zuwa wurin aikinta har yanzu. Abubakar ya ce, eh, matsalar nata da daddare ne. Lamiɗo ya ce, to daga yau na hana kowacce ka dinga kwana a gidanta ranar kwananta. A kanta aka soma ciki? An ce ta samu sauƙi, ba shi kenan ba? Abubakar ya ce, shi kenan, na gode. Har na soma bacci na ji ƙwanƙwasa ƙofa. Na zo na ce wane ne? Ya ce ki buɗe mana. Na buɗe na gan shi, na ce a'a, baka tafi ba ne? Ya ce ke ce kika faɗa wa Lamiɗo cewa Fadima ta ji sauƙi amma ban daina zuwa ba ko? Na ce a'a, ba ni ba. Ya ce ba ni ba ce. Ya ce to wane ne? Na ce ka tambaye shi mana. Ya ce to ni ba na son kai ƙara don ban soma zuwa ba sai da na nemi izininki. Na ce gaskiya ka yi haƙuri, ba ni ba. Haka ne kuwa, in ma ke ce ɗin dai ai yana zuwa ta kanki, tunda an ce ai hana ciki haka ciki yake muku. Na yi masa shiru don haushi, abinda bai sani ba ni ma a lokacin ina manne da nawa cikin a jikina, cikin wata 2. Ina kuma laulayi na, sai dai bana yarda ya gane. Sai dai amai kuma na fi yin shi da daddare, na fi yin shi da rana amin. Kuma ban fasa komai na rayuwa ba. Azumi ne ya kusanto, ya zo ya same ni, wai na zo mu je gidan Faɗi, zai yi wata shawara. Na ce to, cikinta ya fito, amma yanda take tiƙe ƙugu gami da wani turo ciki da tafiya da ƙyar, ko cikin haihuwarta ne sai haka. Tana yi da ƙyar take ɗaga ƙafa, a dole wai ita ga mai ciki, shi kuma kallonta yake yana murmushi. Abin ma sai ya bani dariya, ya kamata na ɗan dara ni ma kaina bin Hamza. To, ya kama ta ta zauna, yana yi mata sannu. Ita kuwa sai faman cije leɓe take yi tare da wani ciccijewa. Na yi ‘yar dariya na ce, maman tagwaye an fito kenan? Ta ce, na samu fitowa. Muka gaisa, ya ce dama saboda zuwan azumi ne shine nake so na ba da sadaka. Wa kuke ganin ya dace in bawa? Fadima ta dube shi ta ce, kawai honi ka ba mu sadakan nan a gida, ni ma dama ga sayayyar da yake gabana na kayan bebi. Ya dube ni, ke kuma me kika ce? Na ce ni kam a ganina ka kai sadakan nan masallaci ko kuma ka samu waɗanda suke buƙata fiye da mu ka ba su. Mu dai Allah ya wadata mu, muna da komai, sai dai mu ce alhamdulillah. Ya yi murmushi, to ni ma dama tunanina kenan. Don haka zan ba ma wasu mabuƙata zakka, sadaka kuma zan ba ku sai ku bayar a ciki, ko cikin familin ku ko nawa. Ta zumburo baki tare da cewar ku bayar ɗin a cikin family ɗin. Kenan shawaran da na baka bata yi ba? Ya ce eh, bata yi ba. Ta yunƙura, to ai ba da baka kira ni ba. Ya ce haƙƙinki ne na baki, da ba sai na zo nan ba, domin na san ita kaɗai za ta bani shawarin da ya kamata na masu ilimi da hankali. Kuɗi ya zube mini ya ce ga kuɗin nan 300,500 ne, ki raba ma masu buƙata. A zaton shi zan tafi da shi gidanmu ne in raba ma dangina. Sai na tambaye shi zuwa kasuwa, ya amince min na je kasuwa. Hakan ya sa ne na ɗauki Ummi muka je kasuwa. Na sayi shinkafa kawai na lodo da taliya sai kuma zannuwa. Ummi ta ce anti me za ki yi da waɗannan kaya haka? Na ce sadaka. Ta ce don Allah kawai, akwai wasu dangin fa daban su da suke can a wata ruga ko talakawa ne? Ta ce eh akwai mana. Gero da sugan nan kuwa na kunun azumi ne. Na ce to dada. Na je na samu na ce sadaka zan raba ta abinci saboda neman falalar wannan wata na Ramadan. To ina so ne in cire na dangi na can ruga, shine nake so ki cire musu kenan. Na cire wa maƙota ma nasu. Ta ji daɗi sosai, ta yi ta sa mini albarka. Duk da ta san cewa shi ne ya ba mu kuɗin, ta ce mini ya shawarce ta, ita ma ta ce zai shawara da mu. Ta ce yaya ban kai kuɗin dangina ba? Na ce da ku da dangina da duk ɗaya kuke a wajena, babu wani bambanci. Ta ce to Allah ya miki albarka. Ta cire musu sannan.
Na saka 'yan samarin gidan nan suka yi ta miƙa wa maƙwabtanmu waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, dama ƙananan buhuhuna ne. Lamiɗo kuwa da kanshi ya tako har ƙofa ta ya zo ya min godiya tare da samin albarka tare da min fatan alkhairi. Abubakar kuwa yana dawowa daga gida, maƙwabta suka yi ta shigowa suna masa godiya tare da addu'o'i, sai kuwa kansa ya ɗaure ba kaɗan ba. Ya yi zaton geron da Lamiɗo yake rabawa ne aka zo ana mishi godiya, sai da ya je gurin Lamiɗo, Lamiɗo ma yake mishi godiya tare da bashi labarin abin da Hafsat ta yi. Sannan ya ce, ina so ka riƙe matanka hannu bibbiyu, ka riƙe wannan matar taka Hafsat hannu biyu, don yarinyar tana da mutunci, ba ta da buri a rayuwanta, ko a cikin yaranmu babu irinta, ta bambanta. Allah ya azurta ku da yara masu albarka. Abubakar yana zuwa ya rungume ni tare da yi mini godiya da fatan alkhairi. Allah shine abin godiya. Ashe zakkar shi, shi kuma da ya fidda zakkarsa can ya tattara ya kai masu babana bayan ya ɗiba ma innarmu. Shi ma bai faɗa mini abin da ya aikata ba, sai da yayana Umar ya kira ni ya faɗa mini wai mijina ya kawo wa baba zakkan kuɗi ₦2 miliyan, inna kuma ya bata 500,000. Don haka ya kiran ne akan na yi musu godiya, sannan yana so mu yi shawaran abin da za a yi da kuɗin nan. Na ce ya Umar kenan, ku nema wa baba gida mai kyau ku saya masa, sauran kuma a yi abin da ya dace. Ce nema abin da na ce kenan, shi ma baba zai so haka. To Allah ya saka da alkhairi. Na ce amin. Kuka na saka saboda daɗi da muka gama waya da yayana Umar. Ban san kukan me nake ba, kuka ne nake na farin ciki ne ko kuma na son mijina, na jin daɗi ne ko kuma na menene, ban sani ba, na barin iyayena ne a baya ne, oho. Kai, inna ma nan take ta kira ni ta ce na masa godiya. Na ce to. Da ya dawo kuka na saka tare da rungume shi, ina masa wani irin kuka mai tsuma zuciyar masoyi, amma ban da ni bin Hamza. Ya firgice yana tambaya ta, me ya faru da Olli? Wa ya taɓa mini ke? Na ce ba kowa ba ne. Na gode da taimakon da kai wa iyayena, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka buɗi, Allah ya tsare ka daga dukkanin sharrin abin ƙi a rayuwa, ya baka ikon yin abin da ya kamata, mu kuma ya ba mu ikon bin ka sau da ƙafa. Ya shafa kaina, amin masoyiyata. Game da batun zakka kuwa, ba sai kin min godiya ba, haƙƙi ne na Allah na cire. Shine na ce to da ka cire haƙƙin kuma shine ba za ka ba mu waɗansu ba, sai ka tashi ka je ka kai ma iyayena. Da daddare muna kwance ce, wai ya za a yi da batun kayan sallan ku ne? Kuɗin zan ba ku ku je ku siyo da kanku ko kuma yaya? Na ce a'a, da za ka kai mu kasuwa mu zaɓa a idonka, mu zaɓi son ranka zai fi. Ya ce to bari sai na kira Fadima mu ji ra'ayinta. Ya ɗauko wayar sai ya kira ta, sweetheart. Ta amsa da na'am sweet honey. Ina jin muryarta don ina jikinsa. Ya ce gobe za ki shirya mu shiga kasuwa tunda ba ni da aiki. Ta ce to. Daga nan sai mu siyo kayan bebi ko, tunda dama an ce min tagwaye ne kuma mace da namiji ne. Ya ce to sai ki shirya, za mu shigo da wuri, amma saboda bana so rana ya takura muku. Ta ce to honey, sai kun zo. Ya ce yauwa, ki shafa min kan bebi na. Suna yin sallama na ƙanƙame shi, yan biyu za mu samu ko? Ya ce ƙwarai, yan biyu za mu samu. Ɗazun da ta dawo daga asibiti take faɗa mana wai an ce yan biyu ne, mace da namiji ne kuma. Na ce kai, amma fa na yi farin ciki, ina son tagwaye a rayuwana ba kaɗan ba. Gaskiya albishir ɗin na ya min daɗi. Ya ce na same ki kina kuka ɗazu, to ta yaya zan miki albishir kuma ya zan miki maganan yan biyu bayan kina kuka? Na ce to Allah ya sauke mana ita lafiya. Ya ce amin. Ai ke ma Allah ya baki, ina so in ga kin haihu, ke ma biyu zan baki. Wannan daɗi har yanzu, duk wannan daɗi har yanzu babu ciki, ko dai za mu je asibiti a duba min ke ne? Na ce haba dai, duka duka yaushe ma aka yi auren da har aka fara abin, bare ka gaya min babu wani abu. Ko shekara ban yi ba fa a gidanka. Ya ce da Allah ki daina zancen nan mana, ni fa yara nake so ku tara mini rututu yanzu kin ga.
Zan fara da biyu. Na zo daidai da ƙanina Usman. In kika haihu ko da ɗaya ne ke ma, kin ga na fi shi da ɗaya ko na fi shi da biyu kai, balle ma ke ma biyu zan baki. Ta ce, "Oh, na shige su. Kai ne ma kake badawa?" Ya ce, "Allah ne yake bani, yake bayarwa, Allah ne kuma zai bani, ni kuma na baki." Na ce, "Dama kun yi haka da Allah ne? Ko kuma kun gaji 'yan biyu ne?" Ya ce, "Kai, ni dai ba ruwana, a familin mu babu wadda suka taɓa 'yan biyu, ni zan fara. Shi yasa kowa yake ɗauki. Jiya kin ga yanda 'yan uwana suke ta murna." Na ce, "Ai abin so ne 'yan biyu. To Allah ya bamu masu albarka." Har zuciyata na taya shi murna. Washe gari muka nufi ƙaton supermarket, muka shiga gefen zannuwa, lesika, shaddodi zuwa yadi. Ya ce mu zaɓa, na ce a'a, ni dai ka zaɓa mini. Sai Fadima ta ce, "To ni dai ba zai yiwu ba, ni zan zaɓi abina." Na ce, "To ni kan dai kai za ka zaɓa min da kanka, duk wanda ya miƙo mini ko bata min ba zan amsa na ce ya yi kyau, na gode." Ya ce, "To dama atamfa nake so irin wadda nake so, amma fa sauran kuwa zaɓi na baku." Da muka gama sai na zaɓi nawa, na zaɓa wa Ummi atamfa da shadda da kuma leshi, Ruƙayya ma haka. Dada kuwa yawan namu ruwan namu na ɗauka mata. Ya bi ni da kallo, ita ma haka, sai kallo na suke. Ya ce, "Wannan kayan fa?" Na ce, "Na su Dada ne." Ta ce, "Su Dada kuma me za a saya musu kaya? Su Dada su da suke da shaguna shaguna, supermarket na sai da zannuwa da komai da komai, me za su yi da su?" Wannan kenan daga littafin Sanadin Boko kuke sauraron wannan daddaɗan labari tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Littafin Halima Abdullahi ta rubuto muku shi, ni kuwa na kuɗin Hamza na karanto muku shi. Na ce, "Kar ka damu, za ka biya ne ko kuma na biya a jikina?" Na faɗi haka ne cikin ɗaure fuska babu alamun walwala ko dariya. Ya ce, "Na isa, ai dole ma zan biya. In ba su amsa ba, kin ga za ki san yadda za ki yi da su kenan in suka ƙi karɓa." Fadima ta ce, "Neman gindin zama ne kawai." Ban kalli inda take ba ma, shi ma bai tanka mazancenta ba. Da muka isa gurin da take kuwa sai shaddodi na ɗauki yadiddika na ɗiba ma Abba. Ya ce, "Dama fa kin daina wahalar da kanki, na san fa ba za su karɓi kayan nan ba." Don tsabar haushi ban tanka musu ba ma. Don faɗi sai dariya take yi, wai ban fasa ɗiban kaya ba. Har da turaruka na ɗiba ma Abba, su kuma kayan shafa na shafe-shafe na ɗiba musu. Ita kuma muna zuwa gurin kayan bebi, nan ta yi ta jidan kaya kowanne bibbiyu. Ni kuwa na taya ta. Da muka koma muka je gurin takalma da jaka, na zaɓa musu wadda zai sa, sai na zaɓa ma Abba nashi har ma da huluna. Ke, wai baki san lambar takalmin ƙafan Abba ba? Kina ta ɗiba har da huluna. Ido ba mudu ba ne, amma fa ka sani ya san ƙima. Ita kuma ta ce, "Eh to lallai idan da rabon za ka tafka asaran kuɗinka to shi kenan, ka bar ta ta yi." Ni dai share su ne kawai na ci gaba da lamurana. Muna dawowa gida cike da lodin kaya, domin boot ɗin nan bai ɗauki kayan ba sai da aka kashe seat kujeran baya a shaƙe. Da ƙyar na samu wurin da zan ɗan laɓe gurin raɓawa ma. Dama hakiman ta riga ta je gidan gaba ta hakince. Muna sauka kuwa muka sauke ta muka wuce gida. Muka yi ta jidan kaya zuwa ciki, har lokacin fuskata a ɗaure take saboda yadda ya ta gwasale ni don kawai na ce ya saya wa iyayen shi kaya. Ba gidan zai sha ruwa ba, ba a gidana zai sha ba yau. Don haka ina sallah na kwanta sai bacci ya ɗauke ni. Da ya tafi ya bar ni, sai da ya dawo asham sannan ya biyo gurina. Ya tarar ni ma ina sallar asham, sai da ya zauna yana kallo na. Da na idar na yi addu'a ta, ya taya ni wajen shafawa ya dube ni. Nan muka shafa addu'ar tare, na dube shi, sannu da zuwa, ya ce, "Yauwa. Na ga yau kin yi bacci kin share ni ne, shi ne na ce an yi fushi da ni ne?" Ni ba na fushi da kai, Mr. Cool. Ya murmushi, na ce, "To yanzu dai ba na fushi da kai." Ya murmushi ce, "To yanzu dai sai na ɗauko Sai na ɗauko maka mu kai musu ko? Ya ce, sai dai ki zo mu je tare, ni ba zan kai musu ba, don kuwa ba za a sace mini gwiwa ni ɗaya ba. Na miƙe na ɗauko hijabi na zan sa, ya ce, zo nan. Na zo kusa da shi, ya dube ni sama da ƙasa. Ke, wannan ƙibar na me kike ne haka? Sama da ƙasa duk kin cika ta ko'ina. Na shafi kumatun shi na ce, kai, kar ka damu, ka iya kiwo ne da kula da mutum. Na miƙa masa ledar don kawai na bar na sa shi ya manta da magana. Ga wannan ka riƙe mu je. Ni kaina na san cewa na yi ƙiba, cikina da ƙirjina tare da hips nawa duk sun ciko. Ya tsaya marata ma babu mai cewa ina ɗauke da cikin wata 5 har ma da kwanaki. Duk a falo muka same su suna kallon tafsir ɗin Sheikh Aminu Daurawa. Na zube na gaishe da Dada da Abba. Ummi da murna ta hau jikina, Dada ma tana mata faɗa da Fillanci. Ruƙayya ta taɓe baki ta gaishe ni a daƙile saboda ganin Abba. Abba ya ce, daga ina kuke ne haka? Na ce, daga gida. Ce, to shi kenan, sai ki ba su. Na ciro ledar Dada na yunƙura na je gabanta na ce, gashi in ji shi wai a baki. Dama bana iya kiran sunan shi a gaban iyayen shi. Ta ce, me muka samu? Na ce, kayan sallah ne ba yawa, sai a yi haƙuri. Na miƙa ma Ummi da Ruƙayya, sai suka hau murna. Ruƙayya ta ɗaga kai ta ce, kai Hamma, ya aka yi kasan kalolin da muke matuƙar so? Ni fa komai nawa ni da Ummi ja da pink muke so. Ya kalle ni. Dada ma sai murna take yi tana faɗin, Allah ya sa albarka, ya ba ku zuri'a ta gari waɗanda su ma za su fita haƙƙinka. Cikin jin daɗi ya dube ni, na kau da kai ina faɗin amin Dada. Na miƙa wa Abba nashi, wadda ke kallon mu yana dariya tare da faɗin, a'a masha Allah, abin har da ni ne, ikon Allah, Abubakar an yi hankali yanzu kam. Muka sa dariya. Bayan an nitsu ya ce, wato Hamma, abin da ya sa ka ji na ce ka yi hankali shine, ka sani fa duk kuɗin da muke da shi, ko da muna da kuɗi daga sama har ƙasa ne, to muna da haƙƙi a kanka matsayinmu na iyaye. Kuma na gode da Allah ya sa ka yi hankali haka, Allah ya ƙara buɗe. Muka ce amin. Ya ce, ni fa har da ba zan saya muku ba, na ga kuna sai da kaya kuma. Dada ta ce, dan muna saidawa shi kenan ba za ka fita haƙƙinmu da ke kanka ba. Ya kalle ni, na yi maza na kau da kai idan ba na son ya ce ni ce. Abba ya ce, bari Usman ya zo ya kai ma tela na su, dan da su zan je idi. Allah ya muku albarka in Allah ya kai mu lokacin. Haka suka tashi yana ta sa mana albarka tare da ya masa fatan samun zuri'a na gari. Da za mu tafi, Ruƙayya har mota ta rako mu. Ruƙayya ta ce, Hamma, Allah dai ya kawo mana ‘yan biyu lafiya. Muka ce amin. Har lokacin wani gani gani take mini. Suka juya, ko nisa ba su yi ba Abubakar ya taho da gudu ya rungume ni ya kankame ni yana cewa, na gode da only, na gode, na gode sosai, na gode da kika sani a hanya. Ni a zatona tunda suka kasance iyayena kuma suna da kuɗi fiye da ni, ba sai na musu wata hidima ba. Na san sai dai in ma danginsu na rinƙa yi musu da marasa shi daga ciki. Na ce, kai, ko su suke ƙera kuɗi, wajibi ne a kanka ka ba su haƙƙinsu, ka yi musu biyayya. Na san kana yi, to ka yi musu alheri har da abinci da abin da ya kamata. A ce ya kamata duk wata kana sayan musu ko da buhu ɗaya ne. Ya ce, zan soma daga wannan wata insha Allahu. Kai, yau dai na ji daɗi, ashe haka mutum yake samun farin ciki da jin daɗi idan ya faranta wa iyayen shi. Na ce, sosai ma fiye da haka, na gode Allah ya bani, na gode wa Allah da ya bani mace ta gari. Yanzu faɗa mini, bayan iyayena suwa suka kamata waɗanda suka dace in saya musu kayan sallah musu hidima? Na ce, su Lamiɗo da kake gani da ƙannen yayun babanka da ƙannensu, sai ka sai musu, kowa da wadda ya dace da shi, za su ji daɗi. Ya ce, gobe za mu koma kasuwa kenan. Haka kuwa aka yi, kai ni gida yana ta sa mini albarka, sannan ya tafi gidan Fadima ya kwana. Washe gari muka shiga kasuwa har da list ɗin mutane don kada ma ya manta. Lallai kuɗi sun mutu a ranar. Alheri kuwa sai yabawa ake yi a dangi, amma in kai za ka ji daɗi, shi kuma wadda ka yi wa yana jin daɗi. Ya ce, to wane ne zai kai musu? Na ce, ka samu Hashim ka ware Rana ka yi ta kai musu. Da suka dawo kuwa Hashim sai labarin yadda iyaye suka taru suna ta murna da godiya yake bayarwa. Ya ce abban shi, wato sarki kenan, har gori sai da ya mishi, ya ce Hashim, ƙalubalenka ne fa, sai ka yi koyi da Hamma. Na yi murmushi, na san kowa zai yaba da kaya ne na alfarma da takalma da huluna. Hashim ya ce Allah ya nufe ni nima ranar wata rana na ranar ma godiya ya yi ta mini. Su Lamiɗo ma suna ta sa mana albarka da sa mishi albarka. Bayan nima idan ya dawo gida ya gani sai ya kira waya yana sa albarka. Allah ka sa mu dace, amin. Ana saura sati 2 sallah, Abubakar ya ce min yana son ni da shi mu tafi umra, don haka in tashi mu je mu yi passport. Na ce a'a, da faɗi ya dace ku je. Ya ce ba zai yiwu ba hakan, ba zai yiwu ta iya zuwa ba. Na ce ina tsoron abin da zai ja min baƙin jini da zagi a zuri'arku, amma ka je ka shawarci Dada tukun. Ya ce shi kenan. Da ya je samu Dada da batun, sai ta ce mishi ya bari mu je aikin hajji dukanmu. Lokacin da ya zama abin, idan ya haka zai zama abin tsegumi a ce ya kai bare. Amma kafin lokacin ta haihu ya dawo ya ce min bakin ku ya zo ɗaya ke da Dada. Na ce ka gani, ka yi haƙuri, in ka je ka sa mu cikin addu'a. Ya ce wannan ai ba sai kin roƙa ba, ni dai ina so idan na so a ce da ke na je saboda mu shaƙata a can. Na ce wata rana za mu shaƙata, ko yanzu ma ai mun sha iska mun shaƙata. Ya dariya. Da zai tafi ya bar ma kowa komai. Na je can Kaduna da sallah, ya ce a'a, ki bari sai na dawo sai mu je tare. Na ce to. Ummi na sun zo mini da sallah har ma da yaya Umar. Na yi murna sosai. Kwanan su 2 suka tafi da Shaddad. Na ce su bar mini shi, Ummi in za mu zo sai mu taho da ita. Bayan sallah da kwana 3 ya dawo. Na san kuma gidana zai sauka domin yana faɗa mini irin yadda ya missing ɗina, ko kuma na ce yadda muka yi missing ɗin juna duka. Wayyo Allah.
Kai bai tsaya ba fa.
Daga sanadin boko fa har yanzu. Tun safe na soma shirya masa girki kala-kala da abin sha, juice ma sai da na masa kala uku. Na sake kuma haɗa masa haɗin wani mai kyau na yi ta sha tun safe. Da misalin ƙarfe 3 ina tsaye gaban madubi. Na yi ado na gaba ɗaya cikin kala ɗaya daga cikin atamfofin nan da ya saya mini. Sam ban ji shigowarsa ba ma, sai dai kawai da na ji ya rungume ni ta baya. Ƙamshin turarensa ne sa na gane mijina ne. Da sauri na juya muka maƙale juna cikin murna. Ya sumbaci leɓɓuna na, sannan ya ce bari na isa gidan Faɗi mu gaisa sai in dawo. In na zauna ba zan iya tafiya ba. Za mu wuce ne da Hashim wadda ya ɗauko ni daga nan. Na ga ba zan iya wucewa ba sai na ganki. Na ce to in ka san ba za ka dawo ba ka wuce da abincinka. Cikin maraireta na yi masa maganar. Ya shafi kumatuna, kada ki damu da Only, yanzun nan zan dawo. Na ji gidan nan babu daɗi ne idan har ban dawo ba. Da sauri ya shiga mota suka tafi. Kafin ya dawo na ƙara gyara gidan, na canza kaya. Doguwar rigar nan na saka leshi mai kalar sky blue. Waɗanda suka haɗu suka shigo duk gidan da Hashim, dukansu su huɗu suka shigo da Hashim da Abubakar da wasu. Na jera musu abinci da abin sha. Ina daga ɗaki ina jiyo su suna ta zuba samti. Hashim ya ce Hamma, gaskiya zan ƙullo ma Hafsat ƙawance da Shatu. Ina so ta zo ta koyi kalolin girkin nan. Ɗayan ma ya ce ai na riga ka a zuci, ka riga ni a baki. Shi ko ɗayan bai ma da ba shi da mata cewa yayi kaga kuwa zan kawo budurwata ta yi hadda. Shi kuma Abubakar sai murna yake da cika baki. Faɗi yake ai matata ‘yar baiwa ce, duk abubuwan da take yi cikin ilimi ne da daraja. Girkin Hafsat daban ce, amma fa ba za ku takura min matata ba. Da Ummi ta zo tana kwashe kayan bayan sun gama, Hashim ya ce ko dai zan tsaya a nan ne Hamma mu ci abincin dare, kafin nan sai ka bani wani abin na ɗan kaiwa na ɗan kiwata ta.
Abubakar ya ce, "Kai, tashi ƙaton banza, wa zai baka?" Suka sa dariya. Misalin ƙarfe 9 saura muna ta shirin kwanciya bacci, Faɗi ta kira shi, ya ɗaga, ta ce, "Sweetheart, ba a nan za ka kwana ba ne?" Ya ce, "In zuwa?" Ta ce, "A nan ne mana, ka yi lissafi mana, ni dai wallahi kada ka ce za ka kwana a can, don ba zan yafe maka ba." Duk ina jin su, kuma ba a gidanta zai sauka ba yau, saboda ran da zai dawo gidana a ranar ya tafi. Na ce, "To kuma can ɗin fa?" Na ce, "Ka koma can, kar ka ba damuwa." Ya ce ba zai koma ba, tana zaton ban san me nake yi ba. Ya share ta, nan muka ci gaba da soyayyarmu, dama mun yi rashin junanmu. A ranar wata Juma'a da misalin ƙarfe 3 muna cikin bacci wayansa ta soma ruri. Na ce, ni ce da kaina na farka na ɗaga, ganin sweetheart da na gani ne a jiki na ɗaga. Muryar Goggo Jami ce ta ce, "Ina Hamma ɗin?" Na ce, "Yana bacci." Ta ce, "Maza tashe shi, Faɗi ba ta da lafiya." Bacci yake. A raina na ce kada na matsa masa. Na matsa kusa da shi, na shafi fuskansa, ya riƙe hannu na zuwa ƙirjin shi, na yi masa raɗa a kunne, "Mr. Cool, ka tashi fa, yau maman tagwaye za ta haihu, domin twins za su fito duniya. Faɗi za ta haihu." Firgita ya miƙe, ya zura jallabiya, ya ɗauki key ɗin motansa. Na ce, "Yanzu fita za ka yi a haka? Ka bari a kira sallah mana." Ya ce, "Babu komai, kada ki damu." Na ce, "To Allah ya raba su lafiya." Ya ce, "Amin dai only." Ƙarfe 8 na safe na kira shi, ya ce har yanzu dai shiru bata sauka ba. Na ce gani nan zuwa. Ina isa gurin na samu 'yan gidan sun cika gaba ɗaya har da su Ruƙayya. Shi kuma a can na hange shi tare da su Hashim da Usman ƙanin shi. Na gaida su Goggo Jami, sannan na nufi gurin shi. Ruƙayya har da cewa 'yan biyun nan suna ba wa maman su wahala. Allah ya sa dai kada zuwan wasu ya sa abin ya sake rikicewa. Wata da ban san ko wace ce a cikinsu ba ta ce, "Ai mun riƙe Allah kuma sai ta sauka lafiya da izinin shi." Ban da ma lokacin su bare amsar su, dan na san da ni suke yi. Gurin mijina ne ma na nufa, na dube shi, har yanzu bata haihu ba ko? Na yi magana ne cike da nuna tausayawa da tausasa muryana. Ya ce wallahi. Na matso na kama hannun shi na ce, "Kada ka damu. Yanzu ka ɗan samo mini ruwa wadda za a yi mata tofi ta sha. In aka mata addu'a insha Allahu za ta sauka lafiya." Ya tafi ya kawo min gorar ruwa na suwan wata, na karanta mata ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram bi rahmatika astagisu. Na karanta mata sau bakwai, na tofa ya ba, na ce ya bata ta sha.
Salamu alaikum. Bani, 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 bani.
Wannan kenan. Idan yayi haka ya bata ta sha, komai zai daidaita. Da kanshi ya kai mata ta sha. Yana kaiwa ya fito. Ko minti 20 ba a yi ba, nurse ɗin nan ta fito da murna tana faɗa wa su Goggo Jami ta sauka. Kawai sai na ji mutum ya wani tsalle ya rungume ni a bainar jama'a yana faɗin alhamdulillah, alhamdulillah. Usman ya ce, "Antina, Allah ya amshi addu'ar mu. Sai dai kuma menene, maimakon a fito mana da yara biyu sai aka fito da yarinya ƙatuwa mai kyau, sai ka ce mamanta ta yi kaki." Aka amsa da murna ana cewa, "To ina ɗayan, ina ɗayan? Wannan ce Hassana kenan ko?" Nurse ta ce, "Ai dama ita ɗaya ce, ita kenan aka haifa. Yanzu haka mai jego an gyara mata jiki ma gaba ɗaya." Sai na ga jikinsu ya yi sanyi. Har shi kanshi angon ƙarnin Usman ya ce, "Amma fa 'yan asibitin nan suna cika mutane da shegiyar ƙarya, shine suka ce mana biyu za ta haihu." Yayin da doctor ya fito, su Hashim suka bi shi suna tambayar shi, dama ɗaya ne? Ya ce, "Ai dama ɗaya ne. Duk scanning ɗin da ake mata bai taɓa nuna biyu ba. Wa ya ce muku biyu za ta haifa?" Abubakar ya ce, "Ita fa ta ce likita ya ce biyu ne." Likita ya tsaki ya ce, "Haka wasu matan suke yi. Ni ban san amfanin hakan ba, alhali sun san cewa akwai irin wannan ranar za ta zo a ƙure su." Ya dafa kafaɗan Abubakar ya ce, "Kada ka damu, ka yi wa ‘yarka addu'a, Allah ya sa mai albarka ce." Suka amsa da amin. Masu habaici da rawan kai dai kowa sai ya tsuke baki tsu shiru kake ji. Kullum nake zuwa gidan mai jego har ana jibi suna. Ranar da ya kawo mata zannuwan fitar suna ta ce ita wannan zannuwa ba su mata ba. Ranan ce Ya amayar mata da takaicin shi a gaban 'yan koran nata. Ki bi ni a sannu a hankali, banza maƙaryaciya, zan yi maganin ki, kuma idan na dawo baki ɗauki kayan nan ba, su ma barorin nan naki ba zan ƙyale su ba. Ki sani ko bari kika yi zan so shi, ko bari kika yi zan so haka, bare kuma ɗan mutum. To me ribar ƙarya da kike yi? Kin zo kin yi wa mutane ƙarya, to yanzu ki sani mutuncin ki ya zube a gurina da sauran mutane, sannan baki isa ki juya ni ba, kin fi kowa sani na. Za ta yi magana ta riƙe ƙugu, ya ce ke ki mini shiru, in kin furta wata magana zan ɓata miki yanzun nan. Ta yi tsit, ya fice. Nan ta shiga kuka suna ba ta haƙuri. Ruƙayya tana cewa sai ta faɗa wa Dada da Abba. Yarinya dai ta ci sunan Nana Firdausi, inda ni kuma na shirya wa Abubakar kalolin girki na kusan kala 7 da kayan drinks. Nan dai suka yi walima, Ummi da ƙanwata, Ummi ƙanwarsa da Ummi ƙanwata su ne 'yan taya aiki. Bayan suna da sati ɗaya muka shiri don tafiya Kaduna don mai da Ummi tare da ɗauko Shaddad daga gurin baban shi, har da umminsu ta mana rakiya don sun ƙulla ƙawance da umminmu. Saboda zaman mota ƙafafuna suka kumbura, sannan na yi ta shan amai. Abubakar duk ya biya ruɗe, hankalinsa ya tashi. Kafin ka ce haka na kwana sharkaf. Muna isa asibitin Kaduna na Garkuwa ya wuce da ni. Da gudu-gudu aka kawo gadon tura mara lafiya aka yi ciki da ni. Likita yana duba ni yana mishi tambayoyi. Matarka tana da ciki ne? Ya ce kai, bana zaton tana da ciki, sai dai in kuwa yanzu ta samu. Likitan ya maida alluran da ya niyyar yi mata da farko ya ajiye, ya sa aka tura ni zuwa wani ɗakin scanning kusan minti 30, sannan ya fito ya zo ya ɗauko ruwa aka yi wasu allurai a ciki, sannan aka ɗora mini. Ana nan ina nan ina bacci yayi gaba da ni. Likita ya kalle shi ya ce matarka tana da ciki kusan wata 5 ko ma fiye da haka, amma ka ce baka sani ba, to mu bari sai ta farka na yi mata wasu tambayoyi tukunna. Abubakar ya tsira mishi ido, ka ce tana da ciki wata 5? Likita ya ce ƙila ma cikin ya fi haka. Abubakar dai shiru ya yi, amma ba don ya yarda da zancen ba. Ya kira Umar ya faɗa masa. Kusan minti 30 suka ɗauka suka iso ba su da su baba. Sannan ma ban tashi ba, ya ce da Allah Umar ya kai su Ummi gida don suna ta kuka. Kujera Abubakar ya ja ya zauna ya riƙe mini hannu. Su baba kuwa dole sai da suka fita waje don kunyar yanda ya sa ni a gaba kamar zai cinye ni. Ya kira su Hashim ya faɗa musu, su Dada ma ya sanar da su. Kusan awa ɗaya na farka. Da sauri ya tashi ya sa hannun shi a fuskata yana cewa sannu Hafsat, sannu. Na ce yauwa. Na yunƙura zan tashi ya kama ni, na zauna, ya zauna a gefen gadon. Ina yake miki ciwo, me yake damunki? Na ce babu inda yake min ciwo, sai dai yunwa nake ji. Bakina ya cika da yawo. Na ce zan zubar. Ya miƙo mini wata 'yar tasa sannan ya ce to bari na kira likita. Da sauri ya fita ya ce wasu baba na farka, suka shigo suna min sannu. Na amsa na ce babu gurin da yake min ciwo. Suka ce to shikenan, me ke damun ki yanzu? Ce babu, yunwa kaɗai nake ji. Dama cin abinci a gurina yanzu tunda na samu cikin nan ba abu ba sauƙi kamar gara. Suka shigo tare da likita. Nan take suka fita. Suna fita Abubakar kuwa wuri ya nema ya zauna kusa da ni yana riƙe da hannuna ya ce madam, cikinki wata nawa ne? Da sauri na juyo na kalli Abubakar sannan na sunkuyar da kai. Ya ce faɗa mini mana, cikinki wata nawa ne? Na ce ina zaton ya kai wata 6. Abubakar ya ɗago ido yana kallo na ya ce yanzu ina da yaro ɗan wata 6 a gurinki, ina mai ban sani ba. Ta yaya? Likita ya dariya, kila tana son ta baka mamaki ne ko? Na ce ina so in ci abinci, don Allah ku bar tambayoyin nan tukun. Da sauri likita ya ce to yanzu me zaki ci? Na ce ti nake buƙatar sha. Nan da nan ya waya aka kawo mini ti. Abubakar kuwa cikin rigata ya ɗaga ya zura hannunsa yana shafa cikina yana mini magana a kunne da only. Me yasa kika rufe mini? Na ce a lokacin kana fama da mara lafiya Sai ni ma na zo na kwanta mu taro mu ɗaga maka hankali. Ba zan iya haka ba. Ba na son na ɗaga maka hankali, ba na so in ganka cikin damuwa, shi ya sa na daure. Ya ce, Allah ya miki albarka, dama na san ke kaɗai ce mai so na, so na haƙiƙa, mai son kwanciyar hankali na. Bayan na huta ne ya sallame mu muka nufi gida. Sai yau na ga gidan da aka saya masu babana. A nan dai Abuja Road ɗin ne, amma can ƙasa gurin sabon guri ne, kuma gida ne mai kyau, flat. Abubakar kam dai da ya fita sai ya je ya kama masauki. Sai da daddare dawo ya ce na zo mu je. Ban san ko ina ba ne, sai kawai cewa na yi wasu baba ina zuwa. Sai kurum ya kai ni masauki, wai a nan za mu kwana. Na ce, haba Mr. Cool, ka mai da ni gida mana, ai su baba za su ga rashin kunyata. Ya ce, ni fa ba zan iya barin ki ke kaɗai ba. Baki ji abin da likita ya ce ba ne, na kula da ke sosai. Kawai waya na ɗauka na ce wasu baba mun je anguwa gidan wani abokinsa, kuma ba za mu da ba, can za mu kwana. Suka ce to. Kwana 3 kullum da safe zai dawo da ni gida, amma da daddare zai zo ya tafi da ni. Nan kuwa wata sabuwar soyayya, tattali da tarairaya Abubakar ya soma yi min. Da za mu koma ma ya ce ba za mu tafi a mota ba, jirgi muka bi. Muna isa ya fara yaɗawa ina da ciki. Dama likita ya ce idan mun dawo in soma zuwa awo. Shine ya kai ni asibiti ya yanka min kati. A ɗakin scanning likita ya ce, madam, kin san cewa 'yan biyu ne da ke? Na zaro ido, 'yan biyu fa? Ya ce ƙwarai, kuma kin gansu dukansu yaran maza ne. Na ce ba a fi sati ɗaya ba fa aka yi ma 'yar uwata scanning a nan asibitin, kuma ni ma ba a fi sati ɗaya da yi min scanning a Kaduna ba. Ba a faɗa mini haka ba. Ya ce to yanzu dai gashi nan. Na ce to don Allah ka taimake ni, kada ka rubuta a cikin sakamakon ɗin. Ya ce don me? Na ce don haka ta faru ga kishiyata, a ƙarshe sai ta haifi ya mace guda ɗaya. Wannan kenan. Har yanzu dai daga littafin Sanadin Boko kuke sauraron wannan labari tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ya ce to shi kenan. A nan ya rubuta komai lafiya, amma bai rubuta mace ko namiji ba, bare kuma ya saka 'yan biyu. Hakan shine ya mini daɗi, na ci gaba da samun kulawa. Yanzu da asiri ya tonu sai cikin ya fito, ya yi wani rum da shi. Da ba a san da shi ba, hakan kuwa nake. Har cikina sai da ya kai wata 8 ban taɓa yi masa batun kayan haihuwa ba. Da ya gaji da kansa shine ce, wai the only, wai ba za mu siyo kayan haihuwa ba? Na ce to. Sannan muka je ni da shi da Ummi. Wata safiya ce kuwa na tashi da matsananciyar ciwon ciki da mara. Gashi shi kuwa ya je Lagos, amma ranan zai dawo. Da ya kira ni, duk ƙoƙarin da nake akan na nuna masa bani da wata matsala, abin ya gagara, sai da ya gane. Ya kira Dada ya ce a zo a duba ni, lafiya nake. Ummi ce ta zo ta duba ni, har ta tafi ban bari ta fahimci wani abu ba. Tunda ciwon yana yi ne yana lafawa. Kafin dare kuwa na jikkata sosai. Lokacin da ya shigo shashi na, fayata ta fashe, haka suka kwashe ni zuwa asibiti. Da Lamido yana faɗan wai me yasa na ƙi faɗa musu bani da lafiya, sai da Google suka ce ai kunya ce da ni, lallai yarinyar nan 'yar mutunci ce. Ni ba Bafulatana ba, amma ina da kunya. A raina na ce ai kunya, duk ɗan sunna yana da kunya, kunya ba ta Bafulatani ba ce. Don haka duk musulmi mai imani yana da kyau ya zama yana da kunya. Da kaina na haihu da na ɗana ƙatoto, zuwa can kuma naƙuda ya dawo sabo fil, babban magana. Sai kuma ga wani ɗan, ‘yan biyu masu kama da junansu, sannan duk wanda ya kalle su ya san ‘ya'yan Abubakar ne. Tunda nurse ta kawo ɗa na farko, Abubakar yake ta murna da su Hashim. Sai ta ce za ka bani goron albishir, ina zuwa. Da ta zo da ɗayan kuwa suka kama murna, kafin ka ce wani abu dangi sun cika asibiti har da su Ruƙayya. Ni dai na ga lele, na ga tarairaya. Faɗi kuwa ko leƙe ba ta yi ba, don tun da ta samu labarin ina da ciki ba ta zo ba. Lamido har asibiti ya zo da kanshi. Kwana na ɗaya a asibiti aka sallamo ni zuwa gida. Tun a wannan ranar Lamido ya sa aka yanka sa guda aka yanka. Ni ma ‘yan uwana washe gari suka zo tare da su Rahama. Abubakar tamkar zai goya ni don ƙauna.
Ranar suna kuwa faɗar shagalin da aka yi ba za ta yiwu ba idan na ce zan faɗa ma ɓata baki ne, kuma zai ɗauke mini ɗan fili da lokacin da na ɗiba don kawo muku labarin Sanadin Boko. Kyauta dai an sha kyauta, masha Allah. Na yi kyau mai zane ba kaɗan ba, fulawa ta yarfa mini, na yi kyau ni kaina har sai da na gaji da kyau. Su Hafsat an gaji da kyau. To ya yi kyau. Mun sha hotuna kala-kala, Abubakar kuwa da abokanansa tare aka yi suna da su. Na ci gaba da shayar da yarana kuma ina ba su madarar MSA. Nan dai suka yi tabarkalla suka girma bulbul da su. Mijina kuma kullum ƙara son mu yake yi. Faɗi kuwa tana sama na sama kanta ma damuwanta kaɗai ya mata yawa. Kullum ita kenan faɗa da miji ko a gaban waye sai ta yi ta karta masa rashin mutunci. Yanzu ma sun raba jiha da Ruƙayya, dangin mijina tamkar za su cinye ni don so da ƙauna. Tun da na gama sabis na samu aiki a gidan TV na Yola, amma Abubakar ya ce ba zai yiwu na fara aiki ba sai na yaye masa yaransa ƙwarai. Ban ja masa musu ba, watan yaran nan 6 na soma zuwa aiki. Bayan ya kammala mana mota, ya siya mana mota, ya mallaka mana ni da Faɗi, kowa tana da nata. Wannan kenan daga littafin Sanadin Boko fa har yanzu kuke sauraron wannan labari tare da ni naku ɗan Hamza. Nan na ci gaba da aikina, ba ni da matsalar renon yarana don yaran gaba ɗaya rububinsu ake yi. Ni da na haife su dai kawai na san na haife su. Akawun na na buɗe ina ta zuba albashina domin akwai burin da nake ci da su. Tunda ba ni da abin da na nema na rasa a rayuwa, daidai da katin waya Abubakar ne yake zuba mini, ya sa kaɗan kenan ya sa min 10,000, 5,000. Na yi kyau, na san na yi kyau. Da ka ganni ma ka ga matar so, na zama matar so. Gyaran jiki kuwa da sabbin girki ba a magana. Shi kanshi mijina duk wanda ya kalle shi ya san yana cikin kulawar matarsa, tana son shi. Kusan in mutum yana cikin kwanciyar hankali da zaran ka kalle shi zaka gane haka, musamman ma idan namiji ne. In ka ga namiji a hargitse a rame to ba halittarsa ba kenan, wataƙila bai dace da mata ba ce. Duk ranar da babu aiki nakan ce ya kawo mini Nana Firdausi, ina son yarinyar nan don ina son ƴa mace. Faɗi ba ta so ya kawo man ƴarta gurina, amma ba yadda za ta yi tunda ba za ta iya hana shi ɗaukan ƴar shi ya tafi da ita ba. Sannu a hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, kwanukanmu na suna ta ƙarewa, lamura suna canjawa. A hankali na rinƙa ɗora mijina akan hanyar taimako duk da cewa yana yi dama. Lokacin da ya gina sabon gida, Lamiɗo ya ce to ba zai yiwu ya sa Faɗi a gidan ba, ni zai saka a gidan saboda ya yarda ni na zama ɗaya daga cikin zuri'arsu, na cancanci in sakata in wala a zuri'arsu. Komai sabo ya saka mini a gida, gado kuwa ɗan Italiya, kujeru na alfarma, kayan kicin kuma na gani na faɗa. Ita ma nan take sa aka yi mata fentin gidanta, aka canza mata kayan ɗaki. Na yi walima na na alfarma har su Rahama sai da suka zo ganin gidan nan domin gidan ya tsaru har da gurin wasan yara na. A ranar farko da za mu kwana a gidan yana zaune yana waya a bakin gado a na ɗakinsa na alfarma. Na shigo sanye da kayan bacci na, da hannun shi ya nuna mini cinyar shi in zauna, ya ce alhamdulillah gida ya dace da ke. Na ce yanzu saura ka gina ɗakin Allah wato masallacin Juma'a a nan unguwar, ka san ba su da shi, ka sabunta shi sannan ka gina wadda za a dinga kamsu salawati kuma a wannan layin da muke ciki. Ya ce an gama gimbiya, ai yadda kika ce. Yanzu sai ki zaɓi wanda za a ba ma kwangilar ginin nan. Na ce duk wanda ranka ya kwanta ka yarda da amanan shi sai ka bashi. Ya ce to zan duba. Haka kuwa ta faru, nan da nan aka soma gini. Taimakon marasa lafiya, gajiyayyu, marayu duk sai da na kwaɗaita masa su. Ya san zaƙin su a yanzu haka yana yi. Yana mutunta iyayena da iyayensa, yana taimaka musu ba kaɗan ba. Haka lamarin ya kasance a rayuwarmu. Wannan kenan daga Sanadin Boko. Shekara yana Shekaran yara na 1 da wata 2 na ji ban gane wa kaina ba. Hankalina ya tashi matuƙa. Ranar Abubakar ya so yana gidan Fadima. Na tura mishi saƙon cewa zan je asibiti, ya ce Hassan ne ko Usaini ba lafiya? Na ce ni ce ba ni da lafiya. Ya ce gaƙe nan sai ga kiran shi, ya ce me yake damun ki da only? Kawai sai na sa masa kuka na kashe waya. Minti 20 sai gashi ya zo da kayan bacci a jikinsa. Mai aiki na ya samu tana ƙara goge kicin ɗin. Ya ce ina take ne? Ta ce ai tana ciki. Gaban shi sai gashi na gan shi, ‘'ya'yan idanuwa na jajir. Ya ce wai lafiya kuwa? Na soma sabon kuka. Ya zauna ya jawo ni jikinsa yana lallashi na, wai in faɗa masa me ke damuna. Na ce ni fa ban ga al'adata ba, abin nan yana damuna. Ya ce ban gane me kike nufi ba. Na ce ban ga al'adata ba, hakan na nufin ciki nake da shi fa, gashi kuma ban yaye su Husaini ba. Sai nan take na ji ya hau faɗin alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya amshi addu'ata, dan Allah wannan karon ma tagwaye zaki haifa min. Na harare shi, ban yaye yara na ba kake maganan tagwaye? Ce goben nan za a yaye su, ba sai an ja lokaci ba. Na ce tabɗi, wata 23 fa kenan suke da shi yaran nan duka. Ya ce idan ba su yi ƙani ba, ai dole ne a ba su ƙani a yaye su. Na ce ni dai zan je asibiti a bani magani cikin nan ya fita. Ce me? Lallai kuwa rikici kike nema, me kika ce? Nan take ya haɗa gidan sama da ta ƙasa, shi kenan ki je ki cire cikin. Ya fita. Washe gari na tashi da amai, na sheƙa amai har sai da na gaji, na yi ta kuka. A ƙarshe na kira Rahama na faɗa mata, ta ce lallai Hafsat ba ki da hankali. Samun guri ne yanzu, ni fa da ƙyar na samu Allah ya bani cikin ma da kika gani. Kin san yawo da muka yi asibiti asibiti, gari gari, amma yanzu Allah ya yi miki kyauta, shikenan wai zaki butulci. To shikenan, ki yi ƙoƙarin ɓata wa mijinki rai. Ta kashe wayarta ita ma. Ina kwance zazzaɓi ne yake damuna, yaran nan suna ta kuka, ko wanka ban musu ba. Ranar shine ya musu wanka da kanshi, ya shirya su, sannan ya ɗibi kayan su ya zuba su a mota sai gidan Dada. Ya ce mamansu ba ta da lafiya, ina ganin ma yaye su take son yi. Ta ce me yake damun maman nasu? Kai tsaye ce ciki take da shi, tana can tana ta fama da kuka. Kuka ma? To ni dai na kawo su ne kawai a yaye su. Dada ta ce to Allah ya bata lafiya. Gidana ya dawo ta lallashi na, haba Hafsat, ke da nake kallon ki mai ilimi da sanin ya kamata, bai dace ki yi irin wannan tunani na jahilai ba. Me yake damun ki Hafsat? Kin san matsayinki a gurina, duk yadda kike tunanin matsayinki ya wuce haka a gurina. Kada ki zubar min da kimarki a idanuna. Ina alfahari da ke, kuma yayin da kike haifa mini ‘'ya'ya a lokacin ne nake ƙara son ki da ƙaunarki. Kunya ta kama ni, lallai na so na yi wauta, yanda mijina ke nuna min bai kamata in yi masa haka ba. Ni dai na kasance mai ba da shawara ne, ba girma na ba ne in yi haka. Na haka ce to ka yi haƙuri Mr. Cool. Tausayin yaran ne. Ya ce yanzun nan kayansu za ki daɗa haɗa mini, domin na kai su gurin Dada a yaye su. Mu kuma sai mu yi renon sabon abin da muka samu ko wannan shine kaɗai abin da za mu yi. Wannan kenan. Har yanzu fa daga Sanadin Boko kuke, kada fa ku manta. Kuna shan wannan daddaɗan labari ne daga Sanadin Boko. Ku kasance da ni don jin yadda za ta kasance. Na ce lallai kuwa za ka kai ma Dada dai aiki, ka san ɓarna suke da shi. Ya riƙe tafin hannuna ya ce ni suka biyo ai, domin Dada ta ce mini lokacin da nake yaro ni ma ɓarna na yi ba kaɗan ba. Kin ga su ma sun yi gado kenan. Ga kuma Ummi da Ruƙayya, ina kai su kowa ta zaɓi nata akan za su yaye. Na ce Allah ya raya. Ta tamkar wani mutumina ma kenan lokacin yarinta, shegen ɓarna. Faɗi ta ji cewa tana zaune ta ji za a yaye yaran nan, sai ta zargo ko ciki ne da ni. Don haka hankalinta ya tashi har gida sai gata da yake bata taɓa zuwa gidan ba. Ta yi ta bi na da kallo, ina kallonta. Sannan daga bisani muka gaisa. Na ce maman Nana, ya kike ne? Yau fa kika taɓa zuwa gidana. Ta ce to ai ba ma zama na zo ba, na zo ne kawai kina gurin, na yi zaton kina gurin aiki ne.
Ni ma hakan ne, amma ko da daddare. Ta ce da daddare ai kowa ya gaji. Shikenan, yanzu dai ba gashi na zo ba. Na ce to godiya nake. Ta ce can na ga su Usaini a gidan Dada, wai an yaye su. Na ce me ya jawo miki iyaye yanzu haka? Na ce abbansu ne ya kwashe su ya kai su. Ta taɓe baki, lallai sweetheart, shine lokacin da zan yaye Nana yake ya hau yayi ta faɗa. Na ce to ai kin san ita mace ce, dole ne za a tausaya mata. Ta ce babu, ko dai kin sake ƙunsar wani abin ne, wani cikin. Na ce to idan ma haka ne me ya aibu tunda mijina yana son haka? Ta ce ke dai ki faɗi gaskiya, kina so ki yi ciki ki cika gida da yara saboda ki yi gado. Ta miƙe tsaye, ki yi ta haihuwa mana a sannu, don ni nan da kika gan mu mun gaji kuɗi, mun taso cikin kuɗi, kin ga ban da matsalar su. Na ce gaskiya ne baki da matsalar kuɗi, shi yasa na ga kina zaune a cikin gidan mijinki ba kya zuwa aiki, sannan suna nan a ciki a ɗakin ki, sai dai kawai ki buɗe ki ɗiba. Ta ce to in ma kina yi mini ba'a ne, na san dai na fi ki kuɗi. Ta fice rai a ɓace fu tamkar wata ƙusar yaƙi. To fa a sauka lafiya. Ni bin Hamza wucewanta ma sai da ya razana ni. Tare muka je asibiti da shi inda likita ya gwada ni ya tabbatar ciki na wata 3 ne kuma lafiya lau. Murna a gurin mijina, muka je umura tare da shi har da ita faɗi. Hakan nan aikin hajji lokacin cikina ya tsufa. Muna dawowa gida ba da jimawa ba na haihu. Na haifi yarinya ta 'yar budurwa mai kyau tamkar in yi tsalle don murna. Ina son yarinya 'yar budurwa, ita ma an yi sha'ani lokacin sunanta. Abubakar a lokacin ya ƙara zama don. Yarinya kuwa ta ci sunan Dada. Abubakar ya ce ya yarda in kana taimako Allah yana taimakonka. Buɗi ya ci gaba da zuwa masa ta ko'ina, sai a yanzu ne da na bincika kuɗin akawun ɗina na ga sun yi yawa. Lallai kuɗi wawaye ne, in dai za ka tara su za su taru. Don haka na ƙudiri niyyar yin abin da zan yi da kuɗin. Kaduna na tafi yawo na kwana 40, na ɗauki babana na kai shi aka masa hoton fita, wato international passport. Lokacin aikin hajji kuma na biya masa. Abubakar ne yake ta min faɗa wai yana babana na cikin lissafin shi a bana fa zai biya masa. Na ce yayi haƙuri. Alƙawari na ɗauka wa kaina a sanadin boko zan kai shi Makka. Ya ce Allah ya biya ki. Shi kuwa baba da na faɗa masa na biya masa kujeran Makka da kuɗin aiki na ya sa kuka, ya ce gashi a sanadin boko. Sanadin bokon nan da na yi ta tsanarki zan je ɗakin Allah sanadin bokon ɗin. Inda ban taɓa zaton zuwa ba kenan. Ki yafe ni Hafsa. Tuni na gane boko ba dukanta ba ne take lalace, boko ba dukanta ba ce ta zama illa. Boko tana da amfani. Ya ci gaba da cewa Hafsat, na gane hakan ne ta hanyar wani taimako da wata likita mace ta yi mini lokacin da na kwanta a asibiti. Insha Allahu su Ummi za su yi karatun boko, dama dai na addini ne wanda ya zama wajibi. Zan bi su da addu'a Allah ya tsare su su samu ilimi mai amfani, ya amfanar da al'umma musulmai baki ɗaya, ya raba su da sharri da kuma hatsarin da yake cikin boko. Na ce amin baba. Ya ce inda za ki yi adalci innanki ya kamata ki kai kujeran, ki ba ma wannan kujeran ɗin, don ita ta sha wuya a karatunki na boko, ita ta sha wahala a kanki ba ni ba, domin ni ko ƙwandala ban kashe ba. Ita ma Abubakar ya biya mata kujeranta da yayana Umar. Kai kam ni kaɗai ne nake so na biya maka. Na gode wa Allah da ya bani. Na sha wahala yanzu kuma ina cikin gata. Wata rana na matsawa Abubakar mu je Katsina, ina son in samu labarin yaron Hindu da yake mun sha zuwa gidan nasu lokacin tana raye. Sam ban sha wahalan gano gidan ba sosai. Cikin sa'a kuwa yaron nan an kawo shi hutu, duk sun girma. Na ji daɗin ganin su, na karɓi adireshin su na Abuja. Na sha alwashin zuwa sannan na yi musu kyauta mai tsoka. A kwana 2 kuwa na nemo Asabe wadda ta yi aure da yaranta 5, sai dai a gaskiya ba su da shi kan. Na taimaka mata sosai, ta ce mini tana son zuwa gurin ‘yarta tana tsoro. Na ce zan je na duba mata. Wata rana da muka je Kano, Rahama ce ta haihu na biyu.
Muka je. Daga nan na tambayi inda zan samu Hajiya Mairo. Da daddare da na je gidan bayan sallar isha'i, cikin shiga ta alfarma tare da danƙarerriyar mota ta wadda mijina ya saya mini. Nan shiga ta kima ta marabce ni domin ta san daga ganina ta ga matar Gwaska. Falon alfarma ta sauke ni muka gaisa bayan an cika teburin da ke gabana da kayan shaye-shaye. Ta ce, "Ban gane ki ba, baiwar Allah." Na ce, "Ba za ki gane ni ba, daga Yola nake, ni yar uwar Asabe ce wadda ta taɓa miki aiki kuma take da ɗata tare da ɗanki mai sunanki, shine na zo na ganta." Ta ce, "Allah sarki." Sai ta soma kuka. Na ce, "Lafiya?" Ta ce, "Ai ɗana wannan guda ɗaya tilo ɗin wadda na nuna, wadda na so shi fiye da kowa, tuntuni ya mutu tun da ya dawo daga ƙasar waje ba shi da lafiya a inda ya je karatun boko." Na zaro ido, shi ma a sanadiyar boko ya rasa ransa. Ta ce, "Wallahi yarinyar nan rancen abokai suka ba shi wata ƙwaya mai ƙarfi ya sha, tun da ya kwanta tashin da bai yi ba kenan sai a ƙiyama." Na ce, "Tabɗija, yanzu ina ita takwaran taki?" Ta ɗaga waya ta kira ta, wata yarinya ne. Ta ce, "Je ki kira mini Ummi." Ta dube ni, yanzu ita nake gani na ji daɗi. Kin ga da na salwantar da yarinyar nan lokacin da ake da cikinta, da na fi haka baƙin ciki. Yarinyar nan ta shigo cikin kayan bacci mai kyau da girmanta bai wuce shekarun Shaddad ba. Na rungume ta ina murna, na ce, "Allah ya albarkace ki." Hajiya ta amsa da amin. Na dubi Hajiya, kada a bar ta babu ilimin addinin Musulunci, domin duk inda aka samu ilimin addini to boko ba zai wadatar ba sai da na addini. Ta ce, "Haka ne yan nan, ai na ga darasi, insha Allahu yarinyar nan zan ba ta tarbiyya irin ta addini." Na ce, "To Allah ya sa." Na kawo kuɗi na bata, na ce ki sayi sweet, sannan na amshi lambobin wayarsu, na ce zan ba wa mamanta, ni ma zan dinga kira muna gaisawa. Ta ce, "Da Allah ki kai ma uwar tata don ta zo kawai ta ganta, ina so mu haɗu ni ma da ita, don Allah ki yi min wannan alfarman." Ta ce ba matsala. Daga Sanadin Boko kenan har yanzu kuke sauraron wannan labari. Rayuwa ta zama abin sha'awa a idon waɗanda suka ƙyamace ni. Duk wadda na sani taimakonsa nake yi. Mun samu ɗaukaka ta fanni daban-daban. Dama 'yan uwana sun huta a dalilina. Abubakar ya sa na bar aiki ma na koma makarantar jami'ar Yola. Hatta kishiyar mamana sai da Abubakar ya bata kujerar hajji. Har yanzu muna Sanadin Boko fa, kada ku manta. Taimako kuwa a danginsa, duk mai son wani abu da zaran ya same ni to an gama. Faɗi kuwa da ta ga abin ya fi ƙarfinta, ta sakar mini ragamar uwar gidanci, ni kuma na riƙe ‘yan uwan shi tamkar nawa na riƙe su, iyayen shi kuwa tamkar su suka haife ni. Bikin Ruƙayya ma ya taso, ta zo ta same ni ta ce, "Anti, don Allah ki ce ma Hamma kayan kicin ɗina ina so a siyo min su a Dubai ne." Na ce an gama. Ta ce na gode, na gode. Gurin anti Faɗi na soma zuwa, ta ce wai duk kayan kicin da suke ƙasan nan ba su min ba da zan ce sai an je Dubai. Na ce kada ki damu, za mu je. Da asuba ne da shi muna kwance cikin bargo, da yake ya kasance ranar Asabar ne ba shi da aiki, ni ma babu makaranta. Na ce ga biki yana zuwa fa Mr. Cool, me muka shirya ne kam? Ya ce to ya za a yi kenan? Na ce za mu je Dubai sayan kayan kicin kenan. Ya ce ke da wa? Tun da kin gani fa yanzu aiki ya mini yawa. Na ce to ba damuwa Mr. Cool, za mu je da Rukayya da Ummi. Ya ce to yaushe za ku tafi? Na ce idan mun shirya za ka ji. Na yaye bebi na gurin Dada na barta muka tafi Dubai. Muka yi sayayya na gani na faɗa, Dada sai sa min albarka take. Biki kuwa ya kasance ni ce uwar biki, hatta Dada ma da ni take shawara. Matan Usman da matan Umar suna bi na matsayin matar wan mijinsu. Faɗi kuwa sai ta koma baya a wajen biki. Mun kai ta Abuja don ɗan baffa na Abuja ta aura. Ummi kuma Kabir take so, ƙanin Hashim. Ummin mu kuwa da ta zo biki, Aliyunsu Abubakar ya ce shi fa nan duniya ya gama ta. Da suka yi haka, Dada ta ce ai tun da sun ta kasance ‘yar uwata ce, ko da ba ‘yar uwata ba ce, in dai na san ta na yaba sun amince da ita. Murmushi kawai na yi tare da godewa Allah. Ina cikin haka kuwa ina cikin kicin ina haɗa zumata ta amfanin kaina, Abubakar ya shigo The only, yau fa za mu fita. Na ce, zuwa ina? Na tambaye shi a nitse. Hutu na samu na wata ɗaya, don haka za mu tafi Abuja, daga Abuja kuma za mu wuce England mu ɗan huta. Na ce, kai da wa kenan? Kana sane dai ba ni kaɗai ba ce matarka ko? Ya ce, ni kuma da ke kaɗai nake so na tafi. Ya riƙe ƙugu, to ni dai da ke zani. Na ce, a'a, ka dai yi ƙuri'a, idan ta faɗo a kaina sai mu tafi, kuma ni Saudiya nake so mu je domin mu huta. Ya ce, to shi kenan, yanzu zan yi maganar ƙuri'ar kenan, ya za a yi? Ina so ka ɗauko fefa guda biyu ka rubuta, ka yi rubutu a cikin takarda guda, ɗayan kuma ba za ka yi rubutu ba, ka ba mu duk wadda ta ɗauki mai rubutu da ita za a tafi, kuma ka tabbata ka yi tsakaninka da Allah. Da ya samu faɗi sai ta ce ita ba ma inda za ta je domin ba za ta bar aikinta ta tafi Saudiya ba. Nan da muka shirya ni da shi muka tafi, muka yada zango, muka yi sayayya, mun yi soyayya ba kaɗan ba, muka je Ƙaba muka yi addu'a. Ni dai yanzu duk abin da nake so na duniya na samu, saura lahira kawai nake roƙon Allah ya bamu gaba ɗayanmu. Ya Allah, ka sa aljanna ita ce makomarmu gaba ɗaya da kuma dukkanin musulman duniya gabaki ɗaya. Tammat bihamdillahi. Naku har kullum Bin Hamza, daga littafin Sanadin Boko, littafin Halima Abdullahi Kemashi. Alhamdulillah. Dukkanin godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani ikon kammala wannan littafi na Sanadin Boko. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina ƙara godiya.
88 31.
Saƙon gaisuwa tare da barka da sallah da fatan alkhairi ga dukkanin masoya da kuma ɗaukacin al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya sa a gama lafiya. Naku Bin Hamza, kuma ina jiran barka da sallah na gare ku.
Inga mutanen
Wannan kenan ƙarshen Sanadin Boko, kaɗan daga littafin Ashe Dama Haka Aure Yake. Bayan mun fito da nufin zuwa kallon wasa, sai kuma ka san Kano Pillars fa, wasan Kano Pillars, ina so na shiga, ina so na ga shigan su fili, domin an ce wannan yaron nasu, wato namba 10 nan, ya ci abubuwa da dama. Zan ga wani irin abu ne ya kamata wadda zai shiga fili, idan zai shiga wadda zai yi, har da zai shigo da wani irin hali. Bai ma san batun da ake yi ba, bai san batun da Umar yake ba, sai ga wasu 'yan mata su biyu sun shigo sun tsaya tsaf, suna fitowa daga cikin supermarket ɗin nan. Daga nesa ta ɗan danna madannin jikin makullin motar nan nata, sai boot ɗin motar ɗin ta tashi. Wani yaro ne ya zo da ɗan leda a hannunsa ya sa a cikin boot ɗin, sannan ya ce, Hajiya, na kulle ko kuwa da abin da zan muku? Ta ce, a'a, mun gama ai. Ta ba shi 500 ya koma ciki, yana cikin farin ciki da tafiyarsa. Haidar ya buɗe ƙofar motar ya fito, ya ƙariso gunsu, ya yi musu sallama, inda har suka buɗe murfin mota da nufin za su tafi, sai dukansu suka tsaya suna kallon shi kai tsaye. Kuma ya kira sunan Asiya. Ta yi mamakin jin sunanta a bakinsa, sannan Asiya ta juyo ta gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska da fara'arsa, murmushinsa mai taushi, yana kana kallonsa ka san lallai da wani abu. Ko za ta tuna inda ta san shi ne? Ta yi ta kallonsa, amma fa bata tuna ina ta san shi ba. Eh, tirƙa shi wannan kenan. Daga littafin Ashe Dama Haka Aure Yake, kaɗan kenan daga cikinsa, domin iya gama haɗuwa. Sai ta ce, ka yi haƙuri don Allah, wallahi ban gane ka ba. Sannan sai ya mai da kallonsa kan Zainab, inda ita tuntuni Ta shiga mota ta yi zamanta. Kasancewar ita ba mai son hayaniya ba ne, shi ya sa ma ya ɗan shafi kansa da alama ta so fahimtar wani abu, amma sai kawai ta yi fuska ita ma. Tana buƙatar ya yi mata ƙarin bayani. Da farko dai sunana Aliyu Ibrahim Manu, amma an fi sani na da Aliyu Haidar. Ni ɗalibi ne a nan State University da ke nan garin.
Wani gari?
Cikin garin Jalingo mana.
Ka ne? Ni ne mai tace labarin nan.
Kada ma ki yi ƙoƙarin tuno inda kika san ni, ba za ki taɓa tunawa ba. Kasancewar dama ba ki san ni ba. Asiya kawai ta yi galala da baki tana kallonsa. Ya ƙara da cewa, ni nan da kika ganni, na san sunan mutane ne da dama ba kaɗan ba a gidanku. Haka kuma na san mutane da dama a makarantar da abokanan Zainab. Sun tabbatar mini da cewa Zainab yayarki ce kamar yadda idanu suka nuna a yanzu haka. Please Asiya, idan ba za ki damu ba, zan so ki taimaka mini. Wallahi santa nake ba kaɗan ba. Kullum santa ƙaruwa yake yi yana girma a zuciyata. Don Allah Asiya, ki taimaka min, ki ceci rayuwata. Lallai kam ita kan Asiya ta ma rasa wani abu za ta ce masa. Eh, lallai kan akwai cakwakiya. Kallonsa kawai take yi. Zainab ce ta katse musu zancen da cewa, kamar wasu yara, haba da Allah, kuna ta wani abin da ba shi ba. Sunan Asiya ta kira. Asiya, ki shiga mota mu tafi fa, na gaya miki. Kin san ba mu da isasshen lokaci ko wadda har za mu tsaya ɓata lokaci a nan. Asiya sai kawai ta ji kamar ba za ta iya tafiya ba. Lallai kam tana iyakacin ƙoƙarinta wajen wulaƙanta mutane, amma ina, abin ba zai yiwu ba, don ita ba za ta iya haka ba. Shi yasa ma take ganin za ta saurare shi. Wannan kenan. Kaɗan fa kenan daga littafin Ashe Dama Haka Aure Yake. To me kuke tunani zai faru da Aliyu Haidar idan har Zainab ta ƙi amince masa? Shin Asiya sansa take yi ko kuma dai za ta taimaka masa? Oho, ko ma dai menene, shi ya jawo wa kansa tun da shi ya faɗa tarkon so. Kamar yadda wani ma abokina ya kasance. Su so an ji jiki. Har na tausaya masa. To Allah dai ya sa ta amince. Idan kuwa Asiya ta kamu da son shi ne, to me zai biyo baya? Shi da ya zo ta taimaka masa wajen yayarta, ita kuma ta kamu da son shi. Ban fa ce muku ta kamu ba, tambaya ne idan ta kamu me zai faru? To ko ma dai menene? Ku dai mu haɗu a littafin Ashe Dama Haka Aure Yake? Ko ma ya aure yake za ku ji a cikin littafin. Daga ni naku ɗan Hamza. A huta lafiya, barka da sallah.